Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, littafi na uku, kashi na 31, wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum, Abba Effects. Na gode maka Mahe, wallahi ka taimake ni. Babu komai, sai ka zo. Suka yi sallama. Ya dire wayar da kunnen shi inda ya tsira wa ƙasa ido. Me ya kai Sadiya Dubai? Ita da waye aka gansu kuma waya hotel? Gaban shi ya ba da wata irin ƙara. Me haka kuma? Kishi ya taso mishi. Yana da kishi matuƙa gaya akan Sadiya, sai dai ya san duk yadda aka yi ba ta da laifi a komai ma, amma yana jinjina ma abin da ya kai ta Dubai. Da sauri ya buga mashin ya bar ƙofar gidan tun a cikin daren, ya so fafutukar samun biza, inda aka yi mashi alkawarin samunta a gobe in ya so sai ya tashi jibi, kwana 2 kenan. Da murnar shi ya iso gida, bai kula da maganganun da Talatu da wanda take yi ciki-ciki ba, haka ya kwana yana tafka da warwara. Da gari ya waye yana jin Talatu na cewa ita ta wuce makaranta. Bai bi ta kanta ba saboda yanzu ba ta ita yake ba, ta ja motar da ta makaranta, shi ma ya shirin shi ya nufi kasuwa, inda ya soma shirin tashi zuwa birnin Dubai, inda ya bar komai a hannun yaran shi, ya kuma sanar da su zai je Dubai su kula da komai. Da ya je ga Inna ma ya ce mata yayi zai yi tafiya ta kwana 2, bai gaya mata inda zai je ba saboda ta san kayan su ba a ƙetare ƙasa. Ta yi mishi addu'a tare da fatan alheri. Talatu ma ya dai faɗa mata zai yi tafiya ta kwana 2 ko 3 yadda hali da ya yi. In ma idan ka je ka yi zamanka a can, na san kafin ka dawo har ƙiba sai na yi, cewarta. Ya ce ni dai addu'a nake buƙata ba wai tonan zance ba. Allah ya kiyaye hanya, a gaida su. Haba wannan da mahayata aka sa maka suna wallahi. Ta tashi ta bar mishi falon. Bai damu ba don shi ma ya shiga ya haɗa 'yan kayan shi da zai buƙata a can. Washi gari ya mata sallama har ma da makocin shi Malam Lawan. Karfe 12 na rana suka ɗaga sai birnin Dubai. 'Yar gidan iko ce matafiya a dawo, sai dai mu ce muku a dawo lafiya. A can birnin Dubai kuwa jaye take da jakar kayanta. Ya dube ta ya fahimci da gaske take tafiya za ta yi. Wai da gaske Sadiya guji min zaki? Eh mana, ai ba tare aka halicce mu ba ko? Ya ce kusan haka, sai dai ke an halicce ki domin ni. Ta ce, ashe kuwa za ka mutu baka cimma burinka ba. Don wallahi a yau ko a ƙasa ne sai na koma gida. In dai haka ne ake yi a samu kuɗi, to na zaɓi talauci ya kashe ni in dai ban kaucewa faɗar Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Na zaɓi tsare mutuncina da na ɗiyana da namijin da na bari da dan biye maka akan abin da ka sanar da ni. Saboda ni kaina ko jin daɗi na ba zan ƙunsawa mutane da yawa baƙin ciki ba. Ɗiyana ba za su yi kaico da ni ba kasancewar su ɗiyana. Mijina ba zai yi kaico da ni ba ta kasancewar shi mijina. Iyayena ba za su yi kaico da ni ba ta kasancewa ta ɗiyarsu. Na zaɓi mu mutu wajen kare musu martaba da mutuncinsu. Da haka ni na tafi, ina godiya da karamci da son uwar da son abin da karamcin abin da kai min gaba ɗaya a madadin son ka cutar da ni. Na gode duk da haka. Ya tashi ya sha gabanta yana faɗin rufa min asiri don Allah mai da ke inda na ɗauko ki. Idan kika fita ki je ina, ke ba gari kika sani ba. Ta ce matambayi baya ɓata. To a nan dai za ki ɓata. Tambayar kuma ba za ta yi miki amfani ba. Yi min arziki zuwa gobe sai mai da ke gida. Ta ce a'a ka bar shi kawai. Bana jin zan kuma kwana a garin nan. Ban san haka ba wallahi da ban zo ba. Amma babu komai, kwalba ita ta cuce ni tunda ta san business ɗin ta kuma turo ni, sai yanzu na gane ko wace ce kwalbar da sana'ar da ta runguma, wato karuwanci. To na yafe, talauci na ba zai sa ni na zirme ba, bari in ya halakar da ni. Oh my God Sadiya, haka kike da taurin kai? A'a ba haka nake ba, kai ne dai ka bullo min da wannan hanyar yasa za ka ga taurin kaina, amma ba na taurin kai in dai ba a saɓan mahalicci ba ne. To na ji na yarda, amma ki haƙuri zuwa gobe sai mu wuce. Ina ganin nisan gobe tamkar shekara, idan dai ba za ka samu damar zuwa a yau ba, to ni zan tafi, sai in ce sai ka taho.
Bisa dole ya ce zaɓin shi na ya bi nata suka haɗo kayansu suka baro hotel ɗin ba don kuɗin shi da ya biya sun ƙare ba. Sai dai fa yana kan bakan shi kamar yadda ya faɗa mata babu abin da aka taɓa jarabtar shi da su face ya mallake shi ba kuma bai taɓa nema ya rasa ba. Haka kuma idan dai har kuɗi na magani to sai ya mallake ta ko da sau ɗaya ne a rayuwa. Sai yanzu yake ganin wautar shi da barin Sadiya wanda manufar zuwa Dubai ɗin shi ne ya cimma burin shi, sai gashi wankin hula ya kai shi dare har yana shirin kai shi safiya. San ba zai yiwu ba, alkawari ne shi da zuciyar shi ba zai taɓa hana ta abin da take so ba, sai dai ya sa ya sake sabon shiri da sabon lale. Da haka suka iso filin jirgin wanda aka sanar da su da akwai jirgin da zai sauka a yau wanda shi zai ɗauke su ya maida su. Suna zaune daga cikin rumfar da ke filin jirgin inda idanunta da kyau akan jiragen da ke cikin filin, zuciyarta ta yi nisa cikin binciken al'amura inda shi kuma guda ya zuba mata ido sai kallonta yake babu ko ƙifta ido. Yana mamakin kanshi da barikin shi da har ya bar yarinya ba tare da ya cimma muradin shi ba. Ya sa aka kawo musu ɗan abin sanyi, askirim da lemo, ko da ya bata amsa ba sai dai shi ya sha abin shi. Zaman awa 1.5 suka soma jin kukan jirgi a kan idonsu, jirgin ya sauka, inda fasinjojin da ya ɗauko suka soma fitowa. Idan ta kyama kan shi gaban ta yi wata irin ya sarawa, Abdallah Dubai, to me ya zo yi? Ta miƙe da nufin isa inda yake sai kuma ta tuna idan ya tambaye ta me ta zo yi Dubai ta ce masa me. Ita kanta ba ta yarda da kanta ba, bari Abdallah. Don haka sai ta koma ta zauna gabanta na ci gaba da bugu. Tana kallo Abdallah ya waya ba dai ta ji abin da yake faɗa ba saboda akwai yar tazara a tsakaninsu. Tana kallo ya gama wayar inda ya shiga mota ta bar filin jirgin da shi ta sauke ajiyar zuciya sai ta ji hawaye na biyu idonta. Ta daɗe bata saka shi a idonta ba sai yau inda ya zo mata da wani irin sauyi mai ban mamaki. San shi da ƙaunarsa suka dawo mata sabo gal. Ba ta iya tantance a wani hali take ba har ta ji ana kiran matafiya. Suka miƙe ita da guda suka shiga jirgin, minti 30 suka cira. Jirgi ya tashi suka yo gida tabdijan. Ko da ya sauka a filin jirgin sai ya kira Mahe ya sanar da shi ya iso. Da yake gari ne da aka ci gaba, in dai za a yi maka kwatance to ba za ka kasa gane inda aka kwatanta maka ba saboda komai a rubuce yake. Da haka ya mishi kwatance kai tsaye ba tare da ya sha wahala ba ya gano hotel ɗin da Mahe yake. Mahe sako ya kama mishi ɗaki bayan ya ci abinci ya dubi Mahe ya ce, "Tashi ka kai ni inda ka ga Sadiya." "A sarkin garaje, ka bari ka huta mana." Ya ce, "A'a, kai ni kawai Mahe, babu wani hutu da zan iya yi zan yi kurum. Abin da ya kawo ni garin nan zan yi." Ya ce, "Okay, babu damuwa, tashi mu je in kai ka hotel ɗin da suka sauka." Suka miƙe suka nufi hotel ɗin sai dai rashin sa'a wai yau suka tashi suka koma gida. Duk yadda suka so jin wani abu da ƙarin haske ga Larabawa masu hotel ɗin kan waye Sadiya ta zo da shi, abin ya ci tura. Saboda ba san komai a kan shi ba, illa dai abokin hulɗarsu ne kawai. Sai dai an ba su shawarar su garzayo filin jirgi mai yiwuwa su cin musu. Da sauri suka iso filin jirgin, a nan ɗin ma babu sa'a, domin kuwa har jirgin ya tashi. Ya dafe kan shi idan shi ya kada hankalin shi ya tashi ya dubi Mahe ce, "Mahe, me abin yi?" "Hakuri shine abin yi, ina ga idan ka koma gida za ka iske ta, amma ina ga haka kira wayar ta mana." Ya ce, "Wayar ta ba ta shiga, na daɗe ina neman layin ta ba na samu." "To ai mai yiwuwa lokacin da kake kiran wayar tana nan, kaga kuwa ba za ka same ta ba. Amma yanzu idan ka sauka dole za ta buɗe wayar ko kuma ka san abin da za a yi." Ya ce, "Ko kuma ka san abin da za a yi?" Ya ce, "A sai ka faɗa." "Bari na tuna, ina da ƙanin mamarmu a filin jirgin da za su sauka. In ya so sai in bashi kamanninsu tunda aiki yake a wajen, sai in faɗa mishi neman su ake yi, ya sa a gano maka inda za su sauka." Ya ce, "To ai kuwa da ka taimake ni Mahe." Ya ce, "Kar ka ji komai." A take Mahe ya zaro wayar shi ya kira ƙanin mahaifiyar shi da ke aiki a filin jirgin. Ya sanar da shi a cikin jirgin da zai sauka nan da awa ɗaya da akwai wani mutum baki mai kaurin jiki da kuma wace mace fara mai ɗan tsawo. Ya dai ba da kamanninsu a zuwan waɗanda ake nema a sirrance.
Don Allah bi su a baya a ga inda za su sauka. Ya ce kar ka damu ɗana, zan sa a cika maka aiki insha Allah. Ya ce to na gode uncle, sai na zo. Suka yi sallama. Abdullahi ya dubi Mahe ya ce gaskiya kyan ka CID Mahe, dan kana da ƙwarewa a harkar bincike. Ya ce ayya, sai kuma aka yi sa'a na zaɓi yin kasuwanci. Suka yi dariya tare da tafawa. Na fa gode sosai Mahe, Allah ya bar mu tare, amin. Ai taron kenan, ni ma ban san ranar da za ka yi min ba. Gaskiya ne, to Allah ya kawo ranar da ni ma zan yi maka halacci. Da haka suka koma otel ɗin suna tauna abin da ya faru. Ni kuwa in har ba zan yi karambani ba Abdallah, me ya yi zafi ne haka? Da har kuka rabu kai da Sadiya bayan ingantacciyar ƙaunar da na sani a tsakaninku. Ya ce Mahe ƙaddara ce ita ta raba mu da su da soyayya ta rana ɗaya. Ya ce ta yaya? Abdallah ya ce Mahe Allah ya sani ba mu taɓa son wani abu, ban taɓa son wani abu ba da ya wuce Sadiya, tamkar yadda muke son junanmu, ko a mafarki ba mu taɓa kawo za mu rabu ba, sai dai matsala ɗaya da aka samu ita ce mahaifiyata ba ta ƙaunar Sadiya saboda wani dalili mara tushe. A lokacin da na shiga halin babu sai suke ganin tamkar ita Sadiyar ce ba abokiyar arziki na ba, har ma inna take danganta rashi na da wai Sadiyar ce ta zo da shi. Ni dai na san samu da rashi abu ne na Allah. To in gajarce maka zance Mahe, sai da inna ta min a tarɗin sakin Sadiya ta kuma aura min Talatu. Tsohuwar yarinyar nan da ta liƙe maka? Ya ce ita fa yanzu haka tana nan sai takun saƙa muke da ita. Mahe ya ce amma dai ban ji daɗi ba wallahi. To kar mu yi abu a cikin duhu, ko dai wannan da yake tare da Sadiya mijinta ne. Gaban shi ne ya sara, bana zaton haka Mahe, domin ko ina ji a jikina babu yadda za a yi Sadiya ta auri wani namijin, ko ba na zaton haka. To Allah shi kyauta, amma iyayenmu suna yin wani abu wanda bai dace ba, musamman uwar miji ta sakawa matar ɗanta ido har ma ta nemi shiga tsakani. Iyaye iyaye ne, babu yadda za mu yi da su face addu'a. Allah ya zaɓa alheri a tsakaninku. Amin ya Allah ya amsa. Da haka suka bar batun suka shiga wani daban. To asuba ta gari. Al'amarin bincike ya soma kankama a garin Bakar Gada. Duk wata kafa ta TV an baza hotunan Mansura inda aka ɗora lada mai tsoka ga duk wanda ya ganta. Haka su ma waɗanda sarki ya turo aikin binciken ba su zauna ba haka siddan. Sukan zaga lungu da saƙo na cikin garin Bakar Gada da hoton Mansura suna nunawa ko za a yi dace da wanda ya santa ko ya ganta. Sai dai har tsayin kwana 5 babu wanda ya ce ko mai kama da ita ya sani. Amma kuma mai nema ai bai kamata ya gajiya ba, don haka su ma ba su ƙosa ba, saboda kowannensu so yake a ce shi ne ya silar gano Mansura ɗin. Don haka sai suka sake bazama har maƙotan garin na Bakar Gada. A cikin kwale-kwalen da ya kawo ɗaya daga cikin masu binciken a wani ɗan ƙauye mai suna Basu. Ya ɗauko hoton ya nuna wa mai tuƙa kwale-kwalen ya duba sosai ko ka santa. Ya ce ai wannan matar na taɓa ganin ta ta zo nan. Ni da kaina na tsallakar da ita daga ruwa sai dai ban san inda ta nufa ba. Dan a lokacin har da goyonta na jinjira. Ya dube shi ya ce tabbas ita ce, wallahi ita ce, taimaka don Allah ka tunano inda ka sauke ta, don akwai ladar kuɗi masu yawa ga duk wanda ya samo inda take ko ya nuna inda take. Mai kwale-kwale ya ce tabbas kwana 3 da suka wuce wallahi ni na tsallakar da ita, sai dai har ga Allah ban san inda ta dosa ba, kuma kuɗin na da yawa ko sosai ma kuwa. To in haka ne ranka shi daɗe, ai sai yi maka jagora mu shiga neman ta ko. Idan za ka yarda ai zan so hakan, dan yanzu ma nan da na fito nema na fito, kaga kenan an yi kai da kai. To bari in kaɗa kwale-kwalen inda na kai ta, Allah ya sa kan yi wahalar banza, ya faɗa cikin rashin tabbaci. Kar ka damu, ni kaina zan yi murna idan kai nasarar samun wannan baiwar Allah, domin ko ni ma zan samu kaso mai tsoka. To Allah ya sa mu dace, ya amsa da amin, ya Allah. Suka nufi yankin da ya sauke Mansura, cikin sa'a suka isa ƙauyen suka soma cigiya, sai dai shiru, wai malam ya ci shirwa. Haka suka yi ta bi kusfa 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 suna nuna hoton Mansura. Cikin sa'a wata mata ta ce ƙwarai to kuwa ta ga Mansura kwana 3 da suka wuce daidanta ta ganta tare da goyonta na jaririya. A ina kika ga ta shiga, gidan wa take? Ba ni na tambaya ba, na dai ji ana Tana neman gidan kowa, waye sunan shi ni dai na manta. Ɗan daure dan Allah ki tuno gidan da take nema. Ta ɗan yi jim kafin ta ce, gaskiya na manta, bari amma in kira muku Jaku. Ita ta tambaya mai yiwuwa ita ta riƙe sunan wanda ta tambaya, yauwa kira mana ita. Ta shiga gidansu mai zagaye da haki ta kira wata tsohuwa ta ce, yauwa Jaku, matan nan ta tambaye ki kwana 3 da suka wuce, shin gidan wa take nema? Ta ce, awo to gidan ɗan Alhaji ne take nema ai. Ina ne gidan ɗan Alhaji, Alhajin baba? Baba ina ne gidan ɗan Alhajin? Ayya ayya daɗe da mutuwa, ita ma bata san ya mutu ba. Na yi mamaki ma da ta ce shi take nema, kuma ai na faɗa mata, ya daɗe da kwanta dama. To baba ina kika ga ta yi bayan ta ji shi ɗan Alhajin ya mutu? Ta ce, eh to gaskiya ban san inda ta yi ba, na ga dai ta koma tashar abin ruwa wato kwale-kwale, ina jin ta koma inda ta fito, dama ba 'yar nan karkarar ba ce. Ta ƙara tsawo ina tunani, in ji mai kwale-kwalen, yanzu ba za ki bincika mana ko a cikin gidajen karkarar nan ba. Yau ai ta tafi ɗana, baba ba ta tsaya ba, na face maka ɗan Alhaji ta zo nema, da ta same shi to da tabbas dai na san inda take. Ina ne gidan shi ɗan Alhajin? To ku zo in kai ku. Sai dai fa yanzu gidan daga jikokin shi sai tattaɓa kunne ya ce eh mu je baba, mai ruwa ma mu samu wani abu da zai ba mu haske a kai. Suka tafi har gidan ɗan Alhaji aka yi sallama da wani matashi suka gaisa. Da Allah tambaya muke ko kun yi baƙuwa a gidan nan? Eh ƙwarai mun yi baƙuwa ta zo ta ce ɗan Alhaji take nema wanda yanzu ya daɗe da barin duniyar. To ko ta faɗa muku ita wace ce? Ya ce eh to wannan ne ban sani ba saboda ba da ni ta magana ba da magajiyata wato yayata suka yi magana. To yanzu ko kun san inda take? Ta ce eh tana nan gidan. Alhamdulillah in ji mai kwale-kwale. To a yi mata magana don Allah. Ya ce to shi kenan. Ya shiga cikin gidan inda murna ta kama su, Allah ya yanke musu wahala. Ya fito daga gidan ya dube su ya ce, kun ji ashe wai sammako ta yi ta bar gari, na kuma tambaye su ko ta faɗa musu. Daga ina ta zo kuma inda ta dosa suka ce ba ta faɗa musu ba. Shikenan murna ta koma ciki. Ina ga mu koma tashar abin ruwa, mu tara masu abin ruwa daga cikinsu, za mu samu wanda ya ɗauke ta. Da haka suka yi godiya ga matashin nan da Baba Jaku suka dawo tashar jirgin ruwa suka nuna hoton Mansura ga duk masu abin ruwa. Ɗaya daga cikinsu ya ce tabbas yau da safe ni na ɗauki matar nan har da goyonta. Ina ka kai ta? Ya ce filin jirgi na can cikin gari. Na ji tana cewa mai motar da ta tsayar bayan na sauke ta. Filin jirgi kuma ya ce tabbas haka na ji tana cewa to ina ga dai ranka shi daɗe sai dai in ce Allah ya sa ka dace ni kam zan koma bakin aikina cewar mai kwale-kwale. Ya kawo yan kuɗi ya bashi ya yi mishi godiya suka rabu shi kuma ya nufi filin jirgin da aka sanar da shi. To yar gidan iko dai ta ce Allah ya sa a dace. Jirgin ya dire sa a garin su kai tsaye ta tunkaro gidan Anti Kwalba ba don komai ba sai don wayar ta da ta manta. A inda suka rabu da Alhaji guda tun a filin jirgin ba don ya san inda ta yi ba. Asali ma shi yana can yana neman ta a cikin dandasan fasinjojin. Ta shiga gidan Kwalba inda ta iske karuwan gidan a waje sun kewaye wata yayin da Kwalbar ke zazzaga ruwan rashin mutunci. In ban da ki raina min arziki so nawa ina gargaɗin ki da ba a sakarwa namiji jiki ba tare da shiri ba, shan maganin hana yin ciki shi nake nufi. In ma ba ki da tablet ɗin kya ba kya rasa roba ba a jakarki saboda ki jawo min sharri shine kika je kika yo ciki kika zo kina kilaya min amai a gida. To buɗe kunnen ki ki ji da kyau na rantse da Allah sai dai ki bar min gidana don ba zan iya jigilar kai ki asibiti ba. Tunda ni ke karɓar baƙuncin karuwai ban taɓa cin karo da karuwa mara kwarjini ba irin ban taɓa ganin karuwa mara hasken kasuwa ba sai ki tunda kika fara karuwancinki har yau baki haɗa 5,000 ba. Kin ci kuɗin mai, kin ci na sabulu, bari a je ga hoda da jan baki, amma shine saboda cigiyar shari shine kika je kika yo ciki, to sai dai ki ƙara a gaba ko ki komawa tsaffinki da ribar barikin cikin shege. Dama dai wasu kuɗin kirki kike kawowa, to da na daure asara. In cire in dinga kai ki asibiti, to 5,000 har yau baki haɗa ta a jimlace ba, bari in tsige kuɗi na na samu na Da 5,000 ɗin cire miki wahala. Karuwar da ke ta sheƙa mai ta ɗago a walce ta ce, "Kimin arziki Kwalba, kar ki kore ni, ki bari in sanar da shi wanda ya yi min cikin, in ya so sai mu je ya cire mun." Kwalba ta katse ta da cewa, "Ke dakata, aka ce miki bariki zaman aure ne, da in miji ya zo ka faɗa mishi damuwarka ya magance maka, ai ba haka bariki take ba. Siye ya yi kika saida mishi, don haka me yasa ki je mai da wata magana, kuma ki zo mishi da wani zance wai ciki, ai ko dadiro kuka ƙulla matsalar ki ce ba tashi ba. Don haka na baki minti 30, ki tattara duk wani abu da kika san naki ne, ki ƙara gaba. Ina son filin ɗakin, ba zan taɓa barin wata shegiya ta haifa min ɗan shege ba ehe. A Kwalba, idan kika yi mata haka fa baki kyauta mata ba gaskiya," cewar Awilo. "To ya kike so in yi mata, ‘'yan rainin hankali, da har ke kike keta ido na ki yi min ɗiba albarka?" Ta ce, "A'a, kar ki ce na yi miki ɗiba albarka, ai gaskiya ce. Idan yarinyar nan ta samo kuɗin wa ke karɓewa ne, ke ce fa. Dan me za ki yi mata rashin mutunci? Ai wallahi sai dai ki san yadda za ki yi da ita, ba zai yiwu ki ci moriyar ganga kafin ki da koranta. Ke da ka ta ƙaramar karuwa, barikin za ki nuna min komi, to a hirɗinki. Na rantse da Allah idan baki taka a sannu ba to wallahi za ki bi bayan ta ku bar min gida. Yau sai mai idan na bar gidanki Kwalba, wa ya rasa tsakanin ni da ke? Ke fa ke karuwa da mu fiye da kanmu, ita ma kilimar da kike son yi wa bariki, dan kin ganta bata waye ba, amma ni ai na zarta sanin ki Kwalba." Kwalba ta ce, "Eh, ai gashi nan kin nuna min ƙwarewar ki a bariki, yanzu duk ku yi haƙuri dai, in dai batun ciki ne zan ba da kuɗi a ce a zubar, shikenan fakat," cewar Gantali. "A'a, ki bar ta ta gama zagina tunda ta zama cikakkiyar karuwa." Sadiya ta tsaye a ranta tana raya, dama wannan rayuwa ake so a jefa ta, Allah ya tsare ta, ai har abada ba ta fatan ƙaddara da irin wannan ta jefa ta a cikin wannan gida. To yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.